Bankin Musulunci na digital na farko a duniya. Jama'a, barkanmu da warhaka. Malam Android yana muku fatan alheri. A yau muna cike da farin ciki domin ganin haske ya zo, duhu ya yaye, insha Allah. Muna muku albishir da coin na farko a Musulunci. Yes, ka ji daidai. Digital coin, crypto coin na farko a Musulunci. Masha Allah. Don haka sai a gyara zama a ji wannan wane coin ne. Ba zan cika ku da surutu ba. Maƙasudin wannan coin ɗin daga bakin mai shi, domin an ce waƙa a bakin mai ita a ƙara samu. Ya fara da cewa muna shuka iri ne don haɓaka hangen nesanmu a digital Islamic banking don ƙirƙirar babban bankin Islama na DeFi Sidra mafi girma a duniya. Kamar yadda kuka sani, kuɗi suna da matuƙar daraja a Musulunci, kuma ɗaya daga cikin rukunin Musulunci guda biyar shine rukunin nan na uku, wato zakka. Don haka musulmai da yawa suna samun shakku da rashin tabbas, haɗa da wahalhalu yadda za su shiga duniyar kasuwancin digital ta fuskoki da yawa. Kaɗan daga cikin tambayoyin da suke yawo a ƙwaƙwalen musulmi sun haɗa da: shin sayan kuɗaɗen digital halal ne ko haram ne? Ko ma a nan malamanmu ma sun ce suna buƙatar lokaci wajen bincike don ganin halarcinsu, kamar yadda Dr. Bashir da Malam Aminu Daurawa suka bayani da aka tambaye su akan halarcin
Pi ɗin nan. Pi ban san yadda yake ba, na haka ba zan iya faɗan meye hukuncin a fahimta ta na meye hukuncin shari'a a kansa ba.
Saboda haka akwai buƙatar ni kaina in ƙara yin bincike sosai na ilimi akan wannan Pi ɗin, menene ainihin sirrin abin, menene wato ƙwararru su fito su yi fatawa ko kuma su gaya mana haƙiƙanin yadda abin ake don mu auna shi da ma'auni na Musulunci mu ga yadda hukuncinsa yake.
To kafin a je da samun fatawar, sai ga shi Allah ya kawo mana na Musuluncin. A wata tambayar kuma, shin ya halatta a yi hasashe a cikinsa? Menene kuɗaɗen kyauta kuma menene haramtattun kuɗaɗe a cikin digital market? Ta yaya za mu iya tabbatar da halarci ko haramcin kuɗaɗen da muke shiga ciniki da su cikin kasuwar digital market? Idan irin waɗannan kuɗaɗe sun kai shekara, ta yaya ake lissafin zakkarsu? A taƙaice, aikin bankin Sidra wani aiki ne na Musulunci da ke da nufin tace kasuwanci a wannan fannin digital market, kamar yadda suka ba da haske a cikin shafinsu. Muna neman ƙirƙirar dandalin ciniki na kuɗi bisa fasahar zamani da kuma madadin waɗanda aka samu a cikin sauran hanyoyin kasuwanci, da kuma samar da wasu hanyoyin ingantattu da suka halatta a shari'a maimakon haramci ko shakku. Wannan shine bayanin masu Sidra app. Don haka abin da ya kamata yanzu ka yi, ka garzaya ka yi downloading Sidra app. Zan bar shi a cikin description yanzu, ka je ka yi downloading, ko kuma ka taɓa ni a wannan WhatsApp number ɗin. Zan ajiye maka link ɗin a can. Sai ka je ka yi downloading. Idan ka yi downloading, ka yi registration, sai ka dawo domin ganin kashi na biyu, a inda za mu yi bayanin yadda ake amfani da Sidra app, ya ake mining ɗin, ya ake registration ɗin, menene falalarsa, menene ribarsa, menene burin da ake so ya cimma. Wannan app ɗin na Sidra gaskiya babbar garaɓasa ce kuma babban hoɓɓasa ce da shi wannan mai Sidra a banking system ya yi ƙoƙari ya ƙirƙira domin me ya sa mu a kan hanya madaidaiciya ba tare da muna shakkun cewar abin da muke yi halal ne ko haram ba ne ba. To bayan ka dawo sai mu ɗora. Barkanmu da zuwa a kashi na biyu inda za mu nuna yadda ake yin amfani da Sidra app. Wannan shine dogon ɗin Sidra app, wanda yake da buƙatar mutum ya shiga ya je ya yi registration a cikinsa. Idan ka yi registration a cikinsa, ka yi validating, ka yi verifying ɗin account ɗinka, shi kenan za a baka dama ka fara mining a ciki. Yanzu bara mu shiga ciki mu ga yadda yake aiki.
Yawwa, shine home page na Sidra app ɗina kamar yadda ake gani. Nan just welcome address ne, sai kuma nan profile ɗina ne a nan wajen, wanda ya haɗa da sunana da account number ɗita, well, no, da account address ɗina. Kaman gashi nan, wannan shine account address ɗinka, wannan shine cikakken sunanka. Wannan su ne abubuwan da za a tambaye ka yayin da ka zo za ka yi registration da farko. Za ka sa sunanka na farko, za ka sa country ɗinka, za ka sa wannan ɗinka, email address ɗinka. It's very important. Za ka yi amfani da email address ɗinka ne domin ka yi verifying. Dole za ka sa email address. Idan ka sa email address, da shi ne za ka yi verifying. Alright? Simple. Za mu koma home. Nan wajen new user reward, da zarar ka yi verifying ɗin account ɗinka, za a baka 2 Sidra. Wannan shine coin ɗin da za a baka. Wannan kuma mining ɗina na farko kenan, shine aka bani wannan. Alright? So duk bayan awa 24 kana da damar ka zo ka yi mining. Ka danna wannan button ɗin, shine na mining ɗin. Gashi nan yanzu ya zama ready domin na yi awa 24 bayan yin mining kamar yadda aka faɗa. A nan za ka dinga gani, you can mine by clicking the mine button. Ka gani? A nan za ka gani awa idan ka yi mining. Bara mu je muyi mining ɗin mu gani. Right, fetching, validating. Yes, you have successfully validated the block with ID. Gashi nan dai. Alright, so ka gani? Yanzu mun yi mining. So in an jima pending, in an jima nan zai zama kamar dai wannan zai koma kamar wannan aka gama validation ɗin, za a yi adding. Nan kuma zai koma 6 Sidra, shine balance ɗinka. An gani? So nan kuma ka gani, you can mine after 23 hours 59 minutes. Ma'ana kenan sai gobe yanzu zan iya mining. Wannan shine yadda ake mining a cikin Sidra. Ba shi da wata wahala. Kawai abin da kake buƙata shine ka danna. Kaga button ɗin mining ɗin ya tafi, sai bayan awa 24 zai dawo. Wannan kenan. So bara mu duba statistics ɗin shi wannan app, ya yake, mutane nawa yake da shi. Total users, kamar dai wanda muka gani, a duniya yanzu ana da mutum 990,000, gashi nan. Total blocks ɗin kuma da ake da su available wanda za a yi mining shine 268K. Sannan user coins 22.9 million, gashi nan 33.7 million, total coin 59.6 million. Wannan shine statistics ɗin na Sidra. So ba zai ɗau wani dogon lokaci ba gaskiya kafin su yi launching ɗinsa. Alright, so let's go to distribution mu gani ƙasashe nawa ne suke a duniya suke yi. Masha Allah, Nigeria ita ce ta farko. Kun gani? Ƙasanmu ta gado. La hawla wala quwwata illa billah. A duk ƙasashen da suke mining ɗin Sidra a duniya, babu sama da 'yan Najeriya, mutum 310,000. 7.92 million coins suka yi mining. Allahu Akbar. To, followed by Indonesia, followed by China, United States of America, Vietnam. A'a. Alright, gasu nan dai ƙasashe da yawa a ƙasan nan. So bara mu je Saudi Arabia mana, inda ainihin founding father ɗin suke. Mo. Let's go down there, down, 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 down. Saudi Arabia, where are you guys? Akwai mining ne? Aha, aha, la, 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 la. Kai, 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 907. Wok. Za an baku a baya. Alright. To, kamar dai da aka gani, 'yan Najeriya sun fi kowa mining. Kuma wannan abu kaga musulmi ne suka yi shi kuma suke so mu mu shigo a ciki musulmai mu. Amma na tabbatar wannan number ɗin inda za a fito da komai a baje shi a fefe, wallahi ba za mu ɗau majority ba. To da Allah, dan Allah a yi amfani da wannan damar a tura 'yan uwanmu musulmi wanda ba sa yin harkar mining ɗin nan su shigo cikin harkar nan su fara yi. To kaga ta gaskiyar ta bayyana. Wannan baka da wani shakku, baka da komai a kai. Kawai za ka je ka yi shi ne. In kuma Allah ya sa malamai sun yi fatawa a kan sauran, shi kenan ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Da Allah kada a yi wasa, da Allah a yi sharing wannan bidiyo ɗin da Allah. Za ka iya contacting ɗin wannan WhatsApp number ɗin da zan bayar a jikin bangon pejin ka domin kai ma ka samu ka yi downloading ɗin sa. Za ka iya contacting ɗina sai na baka link ɗin.